Wani yana tambaya yana cewa, malam da Allah menene hadisi da'ifi, menene sahihi? To na farko dai ina ba da shawara a ɗan tafi makaranta kaji. Yawwa, ka yi ƙoƙari ka samu wani ɗan majalisi ko wani malami ka je ka sa littafi kana karatu. In an ce hadisi da'if ana nufin mai rauni. In an ce sahih ana nufin ingantacce. In aka faɗi magana sai aka ce amma fa hadisin da'ifi ne, ana nufin magana tana da rauni, shine da'if. Da'if shine hadisin da bai cika sharaɗin hadisi hasan ba. Sahih shine hadisin da ya cika sharaɗi guda biyar a wajen malamin abin nan, malamin mustalah. Awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashuzza aw yu'al yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Hadisin da yake da ittisalus sanad, tamamu dabt, adalatul rawi, adamul illa, adamul shuzuz. Isnadin sai zama cikakke, wani ya ji daga wani, wani ya ji daga wani, ba yankewa har ƙarshe, har zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya zama masu riwayar hadisin duk adilai ne. Shi ma nan duk wani karatu ne, waye adili, maganganu ne masu yawa. Shi sa ce ka je makaranta. Adalatul rawi, tamamu dabt, ya zama yana da cikakkiyar hadda, retentive memory, ƙwaƙwalwa mai ƙarfi wanda da wahala ta kuskure. Adamul illa, ya zama babu illa a ciki. Wannan illa me illa, malamai sun bayani cikin mustalah. Adamun shuzuz, ya zama ba shazi ba ne. Hadisi hasan kuma shine hadisin da yake da duk waɗannan sharuɗan gaba ɗaya, amma shi kuma haddasa yan marwaitan ƙarfin haddan su bai kai ƙarfin haddan sahihi ba. Khafifu dabt, yana da hadda amma da ɗan rauni kaɗan, bai kai na sahihi ba. Hadisi da'ifi kuma shine wanda bai kai wannan hasan ɗin ba, ko ya rasa wani daga cikin waɗannan sharuɗa guda biyar.